Taskar Gizago ke farin cikin gabatar muku da littafin Zinatu Matar Gwamna, wallafar ni Bashir Yahuza Malumfashi, kuma a yanzu nake tare da ku a wannan lokaci. A baya mun tsaya ne daidai inda aka ce, babu labarin da ya kama hankalinsa a lokacin da ya kamo tashar nan sai yadda aka fayyace auren wata jarumar fim ɗin Hausa, wai ita Zubaina. A BBC ya ji labarin yadda birnin Kano ya cika ya batse saboda rugundumin aurenta. An ce shagalin ya yi kama da na wata ɗiyar sarki, duk da cewa na Kande bai mallaki akwatin talabijin ba, balle na'urar bidiyo, amma ya daɗe da jin labarin yadda 'yan wasan Hausa ke toya wainarsu, musamman a jihohin arewacin Najeriya. Yanzu kuma za mu ci gaba, ku biyo mu. Labarin da ya ji a BBC shi ya sosa masa inda ke masa ƙaiƙayi. Ba wani abu ba ne illa yadda ɗiyarsa Zinatu ke zaman kashe zani a gida, alhali ta isa ko kuma a ce har ta wuce manzalin aure. Ita ba aiki ba kuma tuni ta kammala makaranta. A sauransa babu abin da yake muradi illa ta samu miji ya yi mata aure. Kamar an yi sara a kan gaba, yana cikin wannan lissafin duna sai ga Tabawa ta zo wajensa, ta duka kusa da shi, ta nemi izinin zuwa barkar haihuwa a makwabta. Yauwa, gwamma da kika zo yanzu, kafin ki fita zuwa barkan nan ina da magana da ku, ke da ɗiyarki, don haka ki kirawo ta nan. In ji Malam na Kande, yana magana yana muntsana idanu kamar mara gaskiya. Ita kuwa daga nan ta ɗaga murya kaɗan ta ƙwalawa Zinatu kira. Cikin ƙanƙanin lokaci Zinatu ta iso wajen iyayenta, ta durƙusa ta gaishe da babanta, sannan ta samu wuri ta zauna cikin ladabi. Ta zauna nesa kaɗan da shimfiɗar baban nata. Irin yadda ta takura jikinta mutum zai gane cewa tana cikin shakka da tsoro. Babu ko shakka ta san abin da ke biyo bayan irin wannan kira na babanta, balle ma kwanan nan ya matsa mata da maganar aure. Ita kuwa abin na ƙona mata rai matuƙa, sai dai babu yadda za ta yi da abin da ya gagari wuta, wai in ji kishiyar babbakakkiya. Tabawa, ga ki ga ɗiyarki, shin ya kuke so da ni? Tambaya ce mai cike da ƙalubale tare da alamar fushi. Yana gama faɗin haka sai ya murtuke fuska da alamar ɓacin rai. Bai bari sun furta komai ba sai ci gaba da bayaninsa mai kama da faɗa. Na ga alamar kuna son mayar da ni mutumin banza a garin nan, ko da yake ni ba ni ganin laifin kowa sai ke Tabawa. Ke ce ke ɗaure ɗiyarki gindi, gashi tana neman ta gagare mu. Yau dai shekarun Zinatu 32 a duniya, amma kamar wacce aka yi wa baki ta kasa fiddo da mijin aure. Jin wannan kalami na babanta, Zinatu sai ta ji kamar an watsa mata garwashin wuta a jiki. Dama ta san arina, wai an ari zanen mahaukaciya. Tun ɗazu ta ga take-taken cewa yau sai iyayenta sun yi mata kwarmato, domin kuwa ta lura da yadda Tabawa ta matsa mata da faɗa tun ɗazu. Balle kuma lokacin da baban nata ya dawo, ta gaishe shi amma ya amsa ciki-ciki kamar wacce ta kashe masa ɗan auta. Ta sake sunkure da kai tana ci gaba da sauraren su, musamman ta zaƙu ta ji amsar da innata za ta faɗa game da wannan tambaya. To malam, al'amarin Allah ai sai kallo, kuma shin Tabawa bata yi da wannan magana ba sai ya katse mata hanzari. Dakata, dakata, babu ruwan Allah cikin wannan al'amari. Yana magana yana nan daga hannunsa ga ɓangarenta da alamar cewa ta bar magana. Bai ankara ba har rediyon da ke bisa cinyarsa ya faɗo kan shimfiɗarsa. Ya sanya hannu ya ɗauke shi ya kulle, ya naɗa eresa ya aje gefe guda, sannan ya ci gaba da maganarsa mai kama da sababi. Ki dai gaya mani cewa ke da ita kuna da wani shiri na ɓoye da ba ku sanar da ni ba. Idan ba haka ba, ‘ya'ya mata nawa na aurar a gidan nan? Idan kin mance, duk da cewa ke kika haife su, bari in tuna maki cewa na aurar da guda biyar kuma kowace tana ɗakin mijinta. Ki gaya mani duk cikinsu wacce ce ta ɗara shekara 20 a gabana ba ta yi aure ba, sai kuwa ita Zinatu ‘yar autarki shafaffa da mai. Magana yake Ba sassautawa. Ke kika matsa mana lamba cewa sai ta yi karatun boko mai zurfi, gashi ta gama karatun amma babu mijin aure. Nisawar da ya yi kafin ya ci gaba da magana sai ta bawa ta samu damar yin magana. A'a malam, ba gardama zan yi maka ba, amma kowane al'amari aina Allah ne. Ai ka fi ni sani tunda ka karanta. Tabbas kowane abu ka gani yana da lokacinsa, don Allah ka ƙara haƙuri, komai mai wucewa ne. Wani haƙuri? Wani irin haƙuri zan yi da abin takaici? Bayan kun mai da ni dattijan banza, na zama abin kwatance a gari. Ki duba fa, duk ƙawayenta sun daɗe da tsufa a gidajen aurensu, ita kuwa sai iya karatun aku da ziyarar ƙawaye. To wallahi ba zan ci gaba da alamuntar wannan wulaƙancin ba. Ya zama dole a yi wa tukka hanci, a san wacce za a yi, idan ba haka ba kuwa to ni da ku. Wurin ya yi tsit kamar an yi mutuwa. Zinatu ta yi kasake, ta fara kyarma kamar wacce ruwan sama ya ba kashi. Ji take kamar zazzaɓi zai saukar mata. Mahaifiyarta kuwa ta ma rasa abin cewa. Malam nakan da ya ɗauki butar sahani da ke kusa da hannunsa na dama, ya guntsi ruwa, ya kurkura baki, ya furza ƙasa, sannan ya juya furkarsa ɓangaren Zinatu. Malam nakan da ya ce, to ke kuma na jiyo kanki, me ake ciki? Kwanaki kin ce mani jarabawar ku ta fito, kin amso takardar sakamakon? Kuma ina maganar wannan yaron da na gani rannan kuna zance a ƙofar gida? A lokaci guda fesa mata waɗannan mabambantan tambayoyi, dalili kenan ya sanya har ta ruɗe, duk kuwa da cewa ta daɗe da sabawa da kurarinsa. Ka ita dai gani take tamkar ba ta dace iyaye ba. An ce a ce kullum sai faɗa. Tana mamakin kasancewar ta 'yar auta, amma ake azazzalar ta haka. Ta ji fa an ce 'yar auta shalele ce ga iyaye, amma ita gashi an mayar da ita kamar 'yar fari. Ɗan tunanin nan da ta yi na daƙiƙa 3 shi ya ba ta ƙarfin halin ba shi amsa da cewa, masu saurare, yau ma a nan za mu ɗiga aya a wannan mashahurin littafi na Zinatu Matar Gwamna, sai kuma a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Ku ci gaba da biyo mu a tashar YouTube na a Taskar Gizago.